Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Muna magana akan annabinmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kamar yadda muka faɗa a baya, yana cakuɗeɗeniya da mutanen shi, domin shi ma ɗan adam ne, domin da haka zai saba da zamantakewa da mutane. Daga cikin zamantakewar da suka yi da mutane, ya zama cewa an zo za a sanya Hajarul Aswad a jikin Ka'aba sakamakon ruwan sama da aka yi gagarumi wanda ya zo ya yi ƙoƙarin rushe Ka'aba ma baki ɗaya, ta yadda suka yi ƙoƙari suka gina gwargwadon abin da suke da shi a hannunsu. To, an zo ga Hajarul Aswad, kuma a garin Makka ƙabilu ne daban-daban. Kowace ƙabila tana kwaɗayin ya zama cewa falalar sanya wannan dutsen nata ne. Daga ƙarshe abin har ya kai yana ƙoƙarin kai su ga yaƙi, wanda su dama yaƙi ba wahala yake musu ba. Daga ƙarshe aka samu mai hankali a cikin suka ce su tsaya, duk wanda ya shigo ta ƙofa kaza shi zai musu hukunci, duk hukuncin da ya zama cewa an yadda. Aka yadda da wannan hukunci da wannan ya yi. Kwatsam sai ga Allah subhanahu ta'ala cikin hikimar shi da kaddarawar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Yana shigowa ga baki ɗaya suka yi lale marhabin da zuwan shi, domin sun san cewa shi mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Cikin hikima irin wacce Allah subhanahu ta'ala ya bashi, tun yana shekara 35 ya zo ya shimfiɗa mayafin shi, ya ɗauko wannan dutsen da hannun shi mai daraja ya ɗaura, sannan ya kirawo shugabannin ƙabilu daban-daban, kowa ya riƙe ɓangare na wannan mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauka aka kai har jikin Ka'aba inda yake, sannan ya sake ɗauka da hannun shi ya sanya a wannan jikin Ka'aba inda gurbin wannan dutse yake na Alhajarul Aswad. To kun ga haka ya kamata ya zama cewa yayin da za a kira ka sulhu, abin da ya kamata ka yi, ka yi cikin adalci, ka ba da irin gudunmawar da za ka bayar. Wannan cakuɗaɗɗeniya da yake yi da su wannan Ƙuraishawa a matsayinsu na masu bauta na wani Allah subhanahu ta'ala, ma'ana mushrikai, bai sanya ya kasance shi kuma Annabi sallam yana koyi da su ba, domin Allah subhanahu ta'ala ya kiyaye shi daga dukkan wani datti na shirka da mutanen shi ya kasance suna yi. Bai taɓa yi wa gunki sujjada ba, haka zalika bai taɓa shan giya ba, domin su ta zama musu kamar ruwa. Haka zalika bai taɓa yin wata alfasha ba, domin zina a wajen su ta yaɗu, duk da cewa wannan lokacin zina ana yi ne da bayi, ba wai da 'ya'ya ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance da kyawawan halaye da ɗabi'u na gari da kuma gaskiya da amana da kuma sada zumunci, waɗanda halayya ne na gari da ya kamata ya zama cewa mun yi koyi da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.